بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna jaddada sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan wannan, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mun kewa wannan rana mai albarka wacce muke gabatar da karatun littafin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, shine littafin diwani, dan neman daɗin ƙarin soyayya da kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muna cikin izu ɗin Salatu Shujun. Albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu yi abin da ya taƙaita daga ciki. Kamin mu fara karatu, muna masu jajanta ma 'yan uwa musulmi, musamman masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda suka damu da al'amarin shi kuma suke girmama shi fiye da kowa da komi da iyaye da duk abin da aka mallaka, na faruwar wani abu da muke ji nesa-nesa da mu ya fara afkuwa cikin garin Katsina, wanda kuma haƙiƙa sharri ne babba ya tunkaro mu, saboda ba ƙaramin musiba ba ce Allah ya jarabci al'umma daga cikinta a ce wasu suna taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rashin girmama da ɗa'a ko kuma mahaifansa. Ba ƙaramar taɓewa ba ce ba da abin kaico Allah wadai. An samu wani yana karanta wannan karatu na cikin littafin nan da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ake jingina shi ga annabi, yana cewa hakika babana da babanka suna wuta. Wa iyazu billahi. Tunda dai hadisi ne kuma ba alkur'ani ba ne, to babu wani wanda ya wajabta mana cewa dole sai ka yarda da shi wannan hadisin, ko kuma rashin yarda da shi yana daga cikin wani rushe wani ginshiki ko shika-shikai na musulunci. Ba ƙaramin abu ba ne, ba mu ji takamaimai saboda babu ma daɗin sauraron me ya faɗa, amma yanayin da al'umma suka harzuka suke neman sai an yi hukunci da sauransu zai tabbatar maka ba ƙaramin abu ba ne. Duk lalacewar musulunci, mutum yana son manzon Allah, yana kimanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai akwai sirrin soyayya a cikin zuciya, kuma babu sauran wani girma ko kuma biyayya ga duk wani wanda bai ganin girma da kima ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mahaifan shi. Mahaifan nan na shugaba masu girma, babu wanda ya rayu da su, babu wanda ya san su, babu wanda ya san me suka tafi suka bar, suka yi rayuwa suka rasu a kai. Shin kuma ka sani hukunci ba naka ba ne ba. Idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama, ya ma ga dama kuma ya yi. Kahirin da bai taɓa sallah bai yaƙi ba, bai yi azumi ba, ya ba shi aljanna. Sai mahaifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, babu amfani, babu fa'ida karanta shi wannan hadisa. To jan hankali da nake yi ga 'yan uwa da musulmai baki ɗaya, irin abubuwan da suka faru tsakanin jiya da yau ba koyarwar musulunci ba ce, ba koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ce. Babban abin da ake so ga masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine barranta. Ka tsarkake kanka, babu ruwanka, Allah ya sani. A yi abun a ci mutuncin manzon Allah ko iyayen shi, al'ummar musulmi su yi shiru baki ɗaya, wallahi sai a tashi alkiyama. Amma hitowa kamar yadda ta midiya ta kafafen sada zumunta suka hito suke wannan maganganu, wanda iyayensu sun furta ba su tare da su akan wannan magana da aƙidar su, suna nuna masu illar yin hakan, to shine abin da musulmi za su. Wani ya zo ya kawo hujja ya ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyazu billahi ya kai su inda ya kai su. To abin da ya kamata, babban yaƙin da za ka yi, sauran musulmin da wannan musibar ba ta shafe su ba, ka nusashe su, ka nuna masa, ka karantar da su illa haka. Malaman mazhabobinmu.
Tun daga Imam Malik, Imam Hanbali, Shafi'i, Abu Hanifa, baki ɗayansu sun yi bayani game da wannan hadisi. Wasu mafi rinjaye, musamman Imam Hanbal, shi ya ce wannan hadisi bai ɗauke shi yana mai amfani da shi ba, ko kuma kahirta iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma sun ce ai hadisi ne ya zo, tun da ya faɗa a zahirin hadisin za a ɗauka. To amma mai hukunci yana wurin Allah subhanahu wata'ala, babu wanda ya san makomo wani bayan Allah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi da ke nuna gidan wane da wane cikin aljanna, ce da wane da wane da wane duka yan aljanna. Amma ordinary mutum wannan normal yanzu wanda muke rayuwa duk da su, wai zai ce wane ɗan wuta ne ko wane ɗan aljanna ne, shi shigi ne a cikin halara ta Ubangiji. Bai kamaci al'umma su je suna zage-zage ko kuma sai sun kashe wanda ya ɓatanci ga iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba aikinsa ba ne. Babban aikin al'umma shine a barranta, a hito, ya Ubangiji, ba mu tare da wanda yake ɓatanci ga janibin shugaba, ba mu goyon baya, muna masu tuba da kaskantar da kai. Ulul amri, sarakuna da shugabanninmu, gwamnoninmu da alƙalai, ya rage nasu. Wannan mutum yana a hannunku, ya yi ɓatanci ga shugaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma iyayen shi, a hukunta shi. Su hukunta shi ko kada su hukunta shi, al'umman manzon Allah sun yi abin da yake wajibi kansa, su nuna rashin goyon bayansu da rashin yarda. Amma a je ana toye-toye ko jehe-jehe, hatta kai ga yau an ce an halbe wasu. Hakika ga mai laifi, mutum ɗaya ya laifi, ba a hukunta shi ba, ba a halbe shi ba, ba a buge shi ba. Amma daga cikin al'umma wanda suke da kishi, suna da a son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an halbi wasu, an ji wasu ciwo, an kama wasu, yanzu haka suna hannu. To me fa'idan yin haka? Kai da ka zo ka ɗauki hukuncin, kai ba hukuma ba ne ba. Shi yasa Allah bai bar al'ummar mu ba haka nan, sai turo mana da annabawa, ya turo mana da shugabanni, ya ba da jagoranci iri iri har a siyasa ga yana. Idan abu ya afku ga musulmi, babban abin da yake barranta shine ka tsarkake kanka, ka kuɓuta, ka yi istighfar ga Ubangiji, baka tare da wannan, baka tare da wanda suke wannan. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Dan haka Allah ka shaida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai shaida ne, ba mu tare da mutanen da suke zage shi, ba mu tare da mutanen da suke kaskantar da shi, ba mu tare da mutanen da suke kahirta iyayen shi, ba mu tare da mutanen da suke cewa iyayen manzon Allah ya muta. Wasu malaman kuma sun raja'a, sun ce ai zagin iyaye zagin ɗa ne. Duk to wanda ya zagi mahaifanka, to ai kai ba komi ba ne ba wurin shi.
Tabbas.
Sai aka ce ai maso da uwa ya so ɗanta, to uwa ba a santa, kuma ƙarya ne a ce ɗan san shi ake. Kun ga da'awa ce, hakika munin hali ne ke fitowa yake bayyana. Kuma mu amma aƙidan mu akan tafarkin da muke, duk hadisin da ke kawo saɓani a cikin al'umma ba mu tare da shi. Duk ingancin marwayacin hadisi, kowaye aka ce ya rawaito shi, in dai zai kawo rabuwar kai ko kuma saɓani ko kuma daraja da zai tauye darajar manzon Allah ko mahaifin manzon Allah, ba mu tare da wannan hadisi. Shi kuma hadisi duk raunin shi, kowaye marwayacin shi, tunda dai har shedan zai hidi abu, manzon Allah ya ce tabbas abin da ya hidi gaskiya ne, amma shi makaryaci ne. To duk raunin wanda zai ruwaito hadisi, in dai mai nuna girma ne da daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna tare da wannan hadisin, muna tare da wanda ya ruwaito wannan hadisin a wannan wurin, a gaskiyar da ya faɗa a wannan wurin. Mu kuma saba da duk akasin wannan. Shine koyarwar shugaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ani. To menene ribai mutum yanzu ya zo sai wai ya karanta hadisin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo kawai ya zo ba mu san mai dan mutane su ne san abin da ake ciki ne. Ai Alqur'ani haka Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance muna masu yi ma wata al'umma azaba ba har sai mun aiko masa da manzo. To iya maza Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi wafati, sun rasu a lokacin fatara, lokacin da babu wani annabi. Akwai tazarar kusan shekara 500 da kusan 70 da aiko Annabi Isa, kannan zuwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan an haɗa ma akalla shekara 610
Da shekara 40 ɗin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne aka bashi annabta. To babban abin da za a yi hukunci, Allah subhanahu wataala, malamai sun yi tafi mafi raja'a duk waɗanda suka mutu lokacin fatara, a ranar alkiyama Allah zai tada su ya masa hisabi akan abin da suka mutu akan shi. Daga cikinsu akwai masu bautar gumaka. Idan mutum ya mutu akan bautar gumakan nan, hakika Allah za ya mashi hukunci irin hukuncin kafiri wanda yake mushriki. Akwai kuma waɗanda suke addinin su ba ruwansu, saboda ni a wannan lokacin ba su san wani manzo ba wanda Allah ya aiko, babu shi, suna neman gaskiya ne da neman shirya. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum akwai mutane da suke da riba da gwaɓaɓan darajoji guda biyu: mutumin da ya yi addinin Annabi Isa ko wani ya tafi akan addinin wani annabi, yana mai bauta ma Ubangiji akan wannan addinin, sannan kira na musulunci ya zo mashi kuma ya musulunta, ya amsa wannan kiran, to idan ya mutu a ranar alkiyama shi zai tashi ma a matsayi biyu: a wancan addini, wancan annabin da ya yi kuma aike na ya isan mashi da annabtata da musulunci na ya karɓe shi, to kuma yana da wannan darajar. To iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an yi kaɗan yau wani ya ce Abdullahi, sai dai Abdullahi ya mutu akan bautar wani gunki. Wani gunki yake bauta mawa? Sai da tuna Aminatu ta yi wafati, ta rasu akan bautar wani gunki. Wani gunki take bauta mawa?
Babu.
To kai yake nan baka da wata hujje da iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iyaza billahi, sun mutu akan wancan turbar da zaka ji ka kai su wuta. Wanda kuma zahiri abin da malamai dukkan waɗannan mazhabobin suka koyar da mu shine hukuncin bawa na wuta ko yana aljanna, wannan na Allah ne. Wannan na Allah ne, musamman ba da baka san a wani hali ya mutu ba. Amma yanzu tabbas bawa idan ya mutu yana kalmar shahada, ai wannan ana kyautata mashi zaton dama dan aljanna ne. Idan bawa yanzu ya mutu yana mai mabayyanar da shirkar shi, ya mutu akan shirka, to shi kuma Allah dama bai yahe shirka, kuma bai karɓar dukkanin aikin wanda yake yin shirka. Shi yasa ya ce ana agan ya shirka, duk ni ne mafi wadatuwai wanda suka haɗa wani wani na da ni. A ce ka haɗa abin bauta biyu, kana bauta Allah kuma kana shirka, to Allah ya ce na wadata, na ban ma wancan, ka tai da shirkarka, ni kuma sakamako yana wurina. To don haka kiran mu ga al'umma baki ɗaya, idan wani ya yi ɓatanci ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi Allah baya yafewa, Allah bai yafewa. Abinda Allah bai ɗauka shine a ce an yi ɓatanci, an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, al'umma baki ɗaya an yi shiru. To kuma mutane ba su gane yanzu ai gyara kayanka bai zama sauke mu raba. Mutumin da ya zo ya ce maka ka bar zagin iyayen manzon Allah, ka bar kahirta su, ai taimakon kai. Yanzu nan da yawan mutane a wannan rayuwar da muke, wani mahaifin shi ya mutu mashayin giya ne, wani mahaifin shi ya mutu ɓarawo ne, wani kasan gurmin ɗan fashi ne, wani mahaifin shi ya mutu yana mai mabayyanin fasiki ne. Amma kayi kaɗan ka kalli ɗan ɗan shi ka ce ai babanku ya mutu fasiki, kahiri, kuma yana wuta. Kayi kaɗan, saboda duk inda aka bayyana wannan, ka bayyana gaban mutum, in dai ɗan ɗan haihaihiye ne, ɗa ne na sunna, wallahi tallahi in bai kashe ka ba to sai ya nakasa ka. Shine tabbas na kare haƙƙin iyayen shi. To kuma babu wanda ya yi mamu abin da muke so, ya nuna mamu tausayi fiye da uwa da uba da duk wasu dangi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya shaide shi, ya bashi wannan stamping din, yace laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Shi yasa mai shina yake cewa min al abdi ahana bal min al ummi arhamu. Ya fi mahaifan mu mazaje son mu, ya fi mahaifan mu iyaye tausayin mu. To wani irin halacci ne ya kamata mu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Mu kiyaye mutuncin shi, mu kiyaye mutuncin sahabban shi, mu kiyaye mutuncin ƴan gidan shi, mu girmama mahaifan shi, saboda ba mu san su waye su ba. Mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati tun kamin a haihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar shi ta yi wafati bayan manzo Allah yana da shekara 6. Bayan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya cika shekara 40. Akwai mutanen da akwai kamar wannan Bahira Ar-Rahib ɗin nan, akwai wasu da yawa daga ciki irin su Salman al-Farisi ɗin nan, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka ji. So yanzu wannan Bahira Ar-Rahib ɗin nan, Sadda aka yi tafiyar kasuwanci na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mai sarata, sadda za su yi masa Sayyidatuna Khadija fatauci, shi ya ce a je.